الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 19 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1447, wanda hakan ya yi daidai da 12 ga watan tara, watan Satumba, shekara ta 2025 a kalandar Girgori. Yau kuma shine turmi na 500 cif cif a cikin wannan karatu namu a littafin Aljami'u Sahihul Musnad min ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafar Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi maulahum rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu Allahu fasiha jannatihi. Kuma har yanzu muna nan cikin kundin da Imam Bukhari ya ware hadisai wanda ya masu take da Kitabul Wasaya, ɓangare na zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hukunce-hukunce wanda suka shafi wasici bayan mutum ya mutu, yadda za a zarsas da kuma yadda shi ake so ya yi duka mahangar musulunci. Na faɗa mana a baya cewa Imam Bukhari bayan ya ƙulla babuka daban-daban a wannan bigire, da ya zo kan babi na takwas sai ya juye gaba ɗaya hukunce-hukuncen da ke magana a kansu ya koma kan waƙafi. Shi ya sa babi na 10 a cikin Kitabul Wasaya ma za mu tattauna ne akan hukunce-hukuncen waƙafi, inda mun fara tattaunawa a satin da ya gabata kan gabar wa ake cewa makusancinka, wane ne ɗan uwa, wane ne ba ɗan uwa ba. Mun fita da cewa zance mafi nagarta a cikin zantukan malamai, duk wani wanda za ka iya tunowa dalilin haɗuwarku, ko da ya yi nisa, ko da an haɗu ta kakan kakanni ne, ko mata tattaɓa kunne, in sama ne ko jikan jika ne, ko dai menene, in dai yana da saduwa zuwa gare ka, to ɗan uwanka ne. Kuma mun ambata a satin da ya gabata, abin da ake nufi da zumunci shine yi masa sallama idan ka gamu da shi, taya shi murna, yi masa jaje, kyautata masa mu'amala, taimaka masa idan yana buƙatar taimako, kai kuma Allah ya baka wannan damar. Wannan shine abin da ake nufi da zumunci, ba wai gudunmawa lokacin biki ko zuwa bikin ɗan uwa ko wani bidiri wanda yake mai yiwa ma saɓan Allah ne, shi ake nufi da ‘yan uwantaka a mahangar musulunci ba. Babun dai shi za mu sake dawowa, babun idza waqafa aw awsa li aqaribihi wa man al aqaribu. Babi da za mu ji idan mutum ya yi waƙafi wa ‘yan uwansa, kuma shin wane ne za a ce makusancinka ko ɗan uwanka? Idan ba ku manta ba dai, a satin da ya gabata Na ambata mana wani abu daga cikin mahimmancin waƙafi, da cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kansa, kusan babu wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama face sai da yi waƙafi. Saɓanin musulman yau, musamman a wannan ɓangare ta duniyar da muke ciki, ba mu damu da al'amarin waƙafi ba. Shi ya sa tattalin arzikinmu yake da rauni, muka mai da hanyar gudanar da lamuran addininmu ya koma sai ta hanyar roƙo da bara da neman sadaka. Inda mun kyautata lamarin waƙafi, da yawa daga cikin abin da muke jin takaici da gayya, kamar a yi kira a masallacin da dubbanni ke zuwa sallar Juma'a cikinsa, da cewa 'yan agaji su zagaya su taimaka, amma sai ka ga abin da aka tara bai taka kara ba balle ya karya. Wasu daga nesa suna ganin kamar limaman masallatan Juma'a da malaman da ke gudanar da al'amarin addini a irin waɗannan gurare kamar wato wannan babbar hanya ce ta shigar kuɗaɗe zuwa aljihunsu, wanda lamarin ba haka yake ba. Mun sani cewa manyan masallatai ma da wahala ka jiran Juma'a an tara sama da abin da ya wuce 20,000, 30,000 har zuwa yanzu nan, wanda ke gwada mana cewa lalle al'amarin waƙafi dole mu sake duba shi, musamman waɗanda suke da dama, musamman dama irin ta sanya dokoki, su kutsa su samar da wasu dokokin da za su taimaka wa musulmai a kiyaye al'amarin waƙafinsu. Na'am, an yi ƙoƙari an bar musulmai suna gudanar da al'amuransu da ya shafi iyalansu da rayuwarsu ta ƙashin kansu bisa al'amarin da addini ya tsara musu, har ma an buɗe mana kotunan musulunci. Mun san cewa wannan da babu ne gwamma ba daɗi, amma yana daga cikin gaba mai mahimmanci, wato samar da wani abun da zai ba wa waƙafi wato ƙarfi da kuma ba shi kariya ta doka a duniyar Najeriya nake nufi. Amma a sauran duniyoyi waɗanda ma za ka ga ba su damu da al'amarin addini kamar irin namu ba, akwai hukumomi waɗanda suke kula da al'amarin waƙafi a hukunce, wanda za ka ga kuma wato ba ƙaramin taimakawa suke ba. Me kuke tsammanin cewa da za mu amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin yadda sahabbai suka amsa kiransa sallallahu alaihi wasallama, bisa shaidar ɗaya daga cikinsu Jabir ɗan Abdullahi, cewa sahabban manzon Allah ba su bar duniya ba face kowa daga cikinsu sai da ya yi waƙafi? Amma yanzu inda za a caje mu a nan gurin, daga mai karatun zuwa limamin masallacin zuwa sauran jama'a, cewa ko cikinmu akwai wanda ya yi waƙafi, wani ma bai san kalmar ba, ba a wato tallata ta da kuma kururuta ta cikin al'umma, wanda mahimmancinta kuma ba ɗan kaɗan ba ne ba. Bari mu shiga zancen don kar mu tsaya a wannan shimfiɗar mu kasa zuwa ko'ina. Wa ƙala Thabitun an Anasin قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي طلحة: اجعلها لفقراء أقاربك، فجعلها لحسان Wa Ubay ibn Ka'b radiyallahu ta'ala anhuma. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukar da faɗinsa, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim, ba za ku sami matsayi na biyayya ta gaskiya ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Idan mutum ya tashi sadaka, zai yi sadaka ne da abin da ke da daraja a wajensa. Saɓanin wasu, in aka ce sadaka sun ɗauka ana yi da ƙosai ne, ko ana yi da ƙarago, ko ana yi da kayan da ba su da amfani. Ba na ce abin da ya yi saura a gurinka ko abin da yake ya yi kunce a gurinka kada ka ba wa wani ba, amma dai ina kira da cewa in za a ba da sadaka a sani cewa yana da matuƙar mahimmanci wanda yake so Allah ya karɓe ta da matsayi ya bayar daga abin da yake mai daraja. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka ɗunguma ganin sai sun yi sadaka. Wannan hadisi asalinsa na cikin Sahihu Muslim, inda a can Imam Muslim ya ba da labarin cewa sai Abu Talha, mijin Ummu Sulaim, wanda Anas yake agola a gidansu, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka san duk cikin dukiyata ba abin da nake da matsayi a gurina kamar gona ta ɗin nan mai suna Bairuha. Su gonarsu ba irin gonakinmu ba ne ba da ba a nomawa sai rani ko damuna. Galibi idan aka ce gona a gurin Larabawan Makka da Madina, ya fi tafiya zuwa ga gonakin dabino wanda yake kullum ana ɗiba, ana wato a kwasa daga 'ya'yan. Lokacin da wasu za su yi siki, wasu kuma sun rigaya sun nuna, wasu kuma lokacin suke zuba 'ya'ya da kuma dangin kayan itatuwa. Su ne gonaki a gurinsu, ba su cika noma abin da yake tsaba ba, kamar gero ko dawa ko maiwa ko masara ko acca ko riɗi. Abu Talha sai ce, ya Rasulallahi, ka san ina santa, amma na ba da ita wa Allah, na ba da ita sadaka fi sabilillahi, na sanya ta a matsayin waƙafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa, ij'alha li fuqara'i aqaribika, to sanya ta ta zamto sadakar, wato ka keɓance danginka cewa kayi ne don su. Wannan waƙafin naka kayi waƙafi ne don danginka. Domin kun san sadaka idan ta haɗu da zumunta sai ya zamto ka ci riba biyu, gashi kayi sadaka, gashi kuma kayi zumunta. Tambayar da wasu ke yawan yi cewa, shin zan iya ba wa ɗan uwana zakka? Ai ɗan uwa kowa ya halatta ka ba shi zakka, in dai ba wanda ciyar da shi wajibi ne a kanka ba, kamar ɗanka da matarka ko kuma mahaifinka in ba shi da shi. Ka nema cikin wato talakawa a danginka, ka fitar da su daga ƙangi, ya fi matsayi a gurin Allah da ka nema a cikin gama garin mutane. Domin idan ka yi wa 'yan uwanka sadaka, sai ya zamto an jefi tsuntsu biyu da tsakuwa guda, gashi ka yi sadaka, gashi kuma ka yi zumunci. Irin wannan wakafin ana kiransa alwaqfu dhurri, wato waƙafi ne wanda ka yi wa zuriyarka, wa danginka.
Masu wadata da hali da sun san amfanin waƙafi, da ba wani wanda zai yi wasa a ce wato waƙafi ya kubce masa. Kamar da muka faɗa a wancan rana cewa za ka yi wani ɓangare na dukiyarka ko dukiyarka ma duka cewa ka ba da ita wa Allah, wannan kuma za ka yi shi ne a cikin rayuwarka, sai ya zamto cewa wannan abin ya fita daga hannunka, kai kuma kake da dama ka sanya mai kula da shi. Shi ne muke cewa da akwai hukumomi masu kula da irin wannan aida kaga komai ya zo cikin sauƙi, sai ya zamto cewa ka danƙa shi a hannun hukuma wanda ba a sa ran da al'umma za su rayu babu hukuma, saɓanin ka sanya ta a hannun wata ƙungiya ko ka sanya ta a hannun wani wanda wani abu zai iya zuwa ko dai ya yi ba daidai ba ko kuma ya yi sakaci abin ya rushe. Bayan Allah, faja'alaha li Hassana wa Ubay ibn Ka'ab. Abu Talha da ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan waƙafin yayi wa danginsa, sai Abu Talha ya sanya ta wa Hassan ibn Thabit, wannan ficaccen mawaƙin a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cikin waɗanda suka karɓi musulunci da girmansu, sai da ya shekara 60 lokacin da ya karɓi musulunci, kuma bayan ya karɓi musulunci sai da ya sake shekara 60, shekararsa 120 gabanin ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, radiyallahu anhuma. Wa qala al-ansari, al-ansari waye? Ɗaya daga cikin malaman Imam Bukhari ya ce haddathani abi an Sumamata an Anasin mithla hadithi Thabitin. Ya ce hakan nan ba mahaifina Abdullahi ya bani labari daga Sumama daga Anas ɗan Malik mithla hadithi Thabitin, daidai da hadisin Sabit ibn Anas, Sabit ibn Aslam al-Bunani in ke so in ce, daga Anas ɗan Malik. Qala ja'alaha li fuqara'i, ij'alha li fuqara'i qarabatika, cewa ka sanya ta sadaka ga talakawa mabukatan danginka. Qala Anas faja'alaha li Hassana wa Ubay ibn Ka'ab wa kana aqraba ilayhi minni. Anas ɗan Malik ke cewa sai ya sanya wannan waƙafi nasa cewa za a gudanar da shi ne don ɗaukar ɗawainiyar Hassan bin Sabit, ko kuma za a bayar da shi ne idan abu ne wanda ake samun riba a kansa, wa Hassan bin Sabit da kuma Ubay bin Ka'ab, wa kana aqraba ilaihi minni, dan su idan aka yi lissafin dangantakar sun fi ni kusa zuwa gare shi. Ashe ko cikin 'yan uwanka idan kana so ka yi sadaka, to kamata ya yi a ce wato ka fara da na kusa gabanin na nesa. Wa kana qarabatu Hassan wa Ubayyin min Abi Talhata, wa kana qarabata Hassan wa Ubayyin min Abi Talhata wasi'a. Imam Bukhari ya ce domin abin da ya saka ya sanya ta wa Hassan da Ubayyu bai sanya ta wa Anas ba, saboda tsakanin abin tsakanin sa da Anas ko dangantakar da ta haɗa su da Anas tana da faɗi. Shi Hassan da Ubayyu sun haɗu da shi ne a kakansu na shida, amma Anas kuma sun haɗu da shi ne a kakansu na 12. Domin ba wasu waɗanda suke damuwa da bibiyar dangantakarsu da haddace al'amarin yadda yake irin Larabawa. Har yanzu idan ka tambayi yaro ƙarami ka ce menene asalinka, yanzu za ka ji ya zuba maka zance, ya ce ni ne wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane. Saɓaninmu mun ɗauka wannan abin bai da wani mahimmanci. Da yawa daga cikin mu in ka ce kai ɗan waye, ya ce ɗan Muhammadu. Shi kuma ɗan waye, ya ce ɗan ɗan Ladi. Shi kuma ɗan waye, ya ce ɗan Barau. Daga nan kuma sai a fara zara idanu. Ya ce shi sunan Abu Talha Zaid ibn Sahal ibn al-Aswad ibn Haram ibn Amrin ibn Zaid ibn Zaid Manata ibn Adi ibn Amr ibn Maliki ibn Najjar. Ya ce kaga kakansa na can ƙololuwa shine Amr ibn Malik ko ibn Najjar. Kaga ka duba ka gani, babansa Zaid, Sahal ɗaya ko, Al-Aswad biyu ko, Haram uku ko, sai mai Amrin huɗu ko, Zaidu Manata biyar ko, Adi shida ko, Amrin bakwai ko, Malik takwas ko, Annajjar nawa? Tara. Ya ce amma idan aka duba kuma wato dangantakarsa da Hassan, sai ku ga Hassan ibn Sabit ibn al-Mundhiri ibn Haram, fayajtami'ani ila Haram wa huwa al-abu thalith. In ka duba za ka ga yanzu sun haɗe da Abu Talha. Shi Abu Talha mun ce Zaid ibn Sahal ibn al-Aswad ibn Haram. Ku duba daga Haram ɗin nan duka kuma sauran kakansu duka iri ɗaya ne. Kun gane karatun? Fayajtami'ani ila Haram wa huwa al-abu thalith, shine baba na uku na Abu Talha wanda ya sadakar. Wa Haram shi kuma Ibnu Amrin Ibnu Zaid Manata Ibnu Adi Ibnu Amr Ibnu Malik Ibnu Najjar, fa huwa yujami'u Hassana wa Aba Talhata ko wa Ubayyan ila sittati mai aba'in ila Amr ibn Malik, wa huwa Ubay ibn Ka'ab ibn Qais ibn Abi Ubaid ibn Zaid ibn Muawiya ibn Amr ibn Amr ibn Malik ibn Najjar. Fa Amr ibn Malik yajma'u Hassana wa Aba Talhata wa Ubay. Sai ku yakuri, yau tabarau yayi nisa, ba ganin abun nake sosai ba, an yi mantuwa. An gane? Kun gane karatun? Saboda haka kamar kai ne ga wasu mutane guda uku, biyu da kakan kakanka ko, amma ɗayan kuma da kakan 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 kakanka. Wane ne kusa da kai? Wannan wanda aka ji kakan kakan kaɗan, wancan kuma da aka ji kakakakaka har me har can kan. An gane? Wa qala ba'dihim idza awsa li qarabatihi fa huwa ila abaihi fil islam. Wannan ra'ayin Abu Yusuf ne, sahibu Abi Hanifa, ba shi kaɗai ba, shine kuma ra'ayin Muhammad ibn Hassan Shaibani, shi ma almajirin Abu Hanifa. Na ce muku Imam Bukhari ya rayu a cikin wato bi'a ko environment inda mabiya gurin mabiya masabar Abu Hanifa ne. Shi yasa za ka ga yana masu shagube wani lokaci ya ce wa qala ba'aduhum, Wasu sun ci yana gudun ya ce Abu Hanifa ne ko ya saba musu, wasu su watsi da littafin nasa gaba ɗaya. Don kusan a cikin waɗanda aka yi a tarihi an yi 'yan mutum mazhabobi. Akwai wani wanda ke cewa fala'anatullahi a adada ramlin alamar radda ƙaula Abi Hanifa. A la'anar Allah adadin wato yashi, la'anar Allah adadin sauya yawan yashin duniya ga duk wanda ya maida zancen Abu Hanifa bai karɓa ba. Wani kuma naku ba maliki ke cewa ana malikiyun ma hayitu wa in amut fa nasihati lin nasi an yatamalaku. Yace ni ba maliki ne ina raye, in kun ga gawa ta ma ku ce ga ba malikiyar gawa. In ina da wata wasiya da zan yi wa mutane bayan mutuwata, kowa bayana shine abin da ake cewa taqlidul a'ma, shine kawai ya zamto kana bin malami babu ruwanka da abin da malamin nan ya faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Wanda kuma kun ga su waɗanda ake danganta waɗannan mazhabobi zuwa gare su, su suke cewa a kada ku yi taƙalidi mawane mawane wane, ku ɗauko ta inda suka ɗauko, domin su ma ai madogararsu a zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ko kuma Alƙur'ani mai girma. قال حدثنا عبد الله ابن يوسف قال أخبرنا مالك عن إسحاق بن عبد الله ابن طلحة ابن أبي طلحة أنه سمع أنسا رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي طلحة: أرى أن تجعلها في الأقربين. قال أبو طلحة: أفعل يا رسول الله. فقسمها أبو طلحة في أقاربه وبني عمه. Wannan Imam Bukhari ya kawo mana ruwayar ne amma da wannan lafazi ta hanyar malaminsa Abdullahi ibn Yusuf Tinnisi daga Malik ibn Anas daga Ishaq ibn Abi ibn Abdullahi ibn Abi Talhata annahu sami'a Anasan, ya ji Anas dan Malik yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan wannan sadaka da Abu Talha zai yi, man ya ce: ara an taj'alaha fil aqrabina, ina ganin kamata yayi ka sanya ta ta zamto waƙafi wa danginka na kusa. Qala Abu Talha: af'alu ya Rasulullah. Sai ya ce, ya manzan Allah, zan yi haka kuwa. Faqasamaha Abu Talhata fi aqaribihi wa bani ammihi. Sai Abu Talhata ya raba ta tsakanin sauran danginsa da kuma a ‘ya'yan baffaninsa, wanda ke gwada mana cewa ‘ya'yan baffano ma ‘yan uwa ne, tun da ka san saɓanin da malamai suka yi, wa ake cewa na kusa da kai, waye ake cewa kuma danginka. Na ƙi hakaito zantuka ne saboda kada su rikirkita mutane, idan zantuka ne masu yawa, don kuma kada wani ya samu wato kafa ta dojewa wasu daga cikin 'yan uwansa cewa ai a cikin zantukan malamai an ce kai ma ba dan uwana ba ne ba. Saboda haka sai na tabbatar da zancen da yake mafi nagarta cewa duk wanda zaka iya tuna wato haɗuwarka da shi ta hanyar mahaifinka, kaga wannan ya haɗa wato da baffanka da kuma babarka, ƙanwa ko yar mahaifinka ko wa ko ƙanin mahaifinka, ko kuma wanda ka haɗu da su ta hanyar mahaifiyarka, kawunka ko kuma ummanka, wa ko ƙanin mahaifiyarka ko ya ko ƙanwar mahaifiyarka, ko waɗanda ka haɗu da su ta hanyar ‘ya'yanka mata ko kuma ‘ya'yanka maza. Kaga wannan ya haɗu, ya haɗa da ɗan ɗanka, sannan kuma ya haɗa da ɗan ‘yarka, sannan kuma ya haɗa da ‘yar ‘yarka, ko da kuwa abin ya yi nisa. Hakan nan samanka ya haɗa da kakarka Ta wajen uwa, ko kuma kakarka ta wajen uba, ko kakanka na wajen uwa, ko kuma kakanka na wajen uba. Sai kuma a matanka, shin su ma danginka ne? Zance mafi nagarta, su ma danginka ne, matuƙar dai kana tare da su. Idan aka raba auren ne shine aka wato ruguza wannan dangantaka. Amma in ba haka ba, ai yana daga cikin abin da ke sa a ci gado wato sulukuntaka. In ka auri mata, shikenan za ta iya cin gadonka kuma da nassin Qur'ani. Wala hunna ar-rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum waladun, fa in kana lakum waladun falahunna thumunu. Hakan nan kuma za ku gaje su. Walakumun nisfu mimma taraka azwajukum in lam yakul lahunna waladun, fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn. Asbabu mirasil wara thalatha, kullun yufidu rabbahu al-wiratha, fahiya nikahun wa wala'un wa nasab, ma ba'dahunna lil mawarisi sabab. In ji Imam Rahabi cewa abubuwan da ke sa mutum ya ci gado, ko dai aure, ko dangantaka ta jini, ko kuma wato a jibantaka irin na bauta, wanda abin da muka ta karantawa a Kitabul Itki kenan, wanda yake bawanka idan babu wanda zai ci gadansa, in dai ka yanta shi, kai za ka iya cin gadansa, kamar yadda shi ma zai ci gadanka in babu mai cin gadanka. Har wani abu ma malamai suke cewa babu wanda aka samu ke iya ɗeba dukiyarka gaba ɗaya cikin dangin mata, ko da ‘yarka ne kuwa a karan farko, sai dai in ta gaji dukiyar ta hanyar wato arraddu gaba ɗaya, alfardu warraddu. Amma idan maula ce ya zamto ba mai gadon ka gaba ɗaya sai ita, to wayan cewa walaysa fin nisa'i turran asaba illa allati mannat bi itqir raqaba, inji Imam Rahabi cewa duk cikin mata babu wacce ke iya kwashe dukiyarka gaba ɗaya illa allati mannat bi itqir raqaba, sai wacce ta gaje ka amma ta hanyar wato jibantaka ko kuma almuwalati, kamar yadda na shasha faɗa, musamman yadda muka karanta a Kitabul Itqi. Abu ne da ya ce yanzu babu shi, shi yasa hukunce hukuncensa wa mutane ba su saba ba, amma kuma yana da irin nasu amfani. An gane? Wa qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma lamma nazalat wa anzir ashirataka al-aqrabina, wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ya ma'ashara Quraish. Abdullahi dan Abbas yake cewa lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukar da wa anzir ashirataka al-aqrabina, ka yi gargaɗi wa ‘yan uwanka na kusa-kusa da kai ko? Manzon Allah sallallahu alaihi ai kun san ya tara a Quraishu gaba ɗaya. In aka ce Quraishu shine babban gida da ya haɗa wato a Qurayshawa, tunda Larabawan gida-gida ne ko? Akwai wani gidan da ake ce masa Quraishu, to nan ma akwai kuma gida-gida. Kamar yanzu misali in aka ce mutanen Wanti, mai yiwuwa asalin tushen ku guda ne, amma kuma daga baya sai ku rabu zuwa wasu manyan mai gidaddaji. Yanzu Hausawa ai tushe guda ne, amma sai suka rabu zuwa mai gidaddaji. An gane? To a nan kamar yadda za mu ji a hadisin da zai zo a babi na gaba, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai bayan ya ci ya ma'ashara Quraishin, sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wasu daga cikin gida. Ma'ana wato da aka ce Quraishu, ma'ana duk wanda yake ba Quraishi ne, in za a iya tunowa a yanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma ɗan kusa ne na da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ke gwada cewa ma'anar dangantaka tana da me, tana da faɗi ƙwarai da gaske. Tun da dama kada ku manta zance ne muke yi akan wa manil aqaribu, su wane ne kuma ƴan uwanka. Wallahu ta'ala alam. Babun hal yadkhulu an-nisa'u wal waladu fil aqaribi. Babi shin mata da ɗa Za a ce musu makusantanka ko ‘yan uwanka, ko girman lamarin ya wuce a ce ɗa ɗan uwanka ne? Na'am, ɗa ɗan uwanka ne, amma shine ‘yan uwantakan da tafi ƙarfi shine ɗanka, daga nan sai mahaifanka. A tsarin dangantaka ɗa ya fi uba ƙarfi, amma a kuma tsarin biyayya uba ya fi zamtowa mai hakki da yawa akan ɗa. Akwai dalilai cikin Alkur'ani wanda Imam Bukhari bai ambace su ba a nan gurin, amma har malamai suke cewa hadisin da ya kawo babu dalili a cikinsa da ke gwada matsayin mata suna cikin dangi ko ba sa cikin dangi. Amma a Alkur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya kira matan annabawa da ta cewa iyalansa ne. Kaga ƙololuwa kenan, ƙololuwa kenan. Kaga Allah Maɗaukakin sarki lokacin da ya saukar da zancen ayatul kisa cewa inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Ya Allah Maɗaukakin sarki yana so ya tafiyar da datti ne a kanku, ya ku iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi, ya kuma tsarkake ku tsarkakewa. Ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya kira Alhassan da Hussein da Ali da Fatima da su waɗannan ko ya lulluɓe su da wani mayafi ke cewa ya Allah, waɗannan su ne iyayen, su ne wato abunan ɗinan ahalu baiti na, ko ka tafiyar da musu datti, ka tsarkake su tsarkakewa. Sai 'yan Shi'a suke fakewa cewa shi kenan ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya keɓance su wane ne ahlul baitinsa, kuma su matansa ba sa cikin ahlul baitinsu. Amma kuma a gaskiyar zance shine matan annabawa da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ahlul Baiti ne. Ai malamai suka ce manzon Allah ya yi haka ne don ya shigo da waɗannan, domin inda an ƙyale tsagwaron tafiyar rukunin ayoyin Alkur'ani da suka zo gabanin wannan aya, ya cire sauran iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin su har akwai Alhassan da Hussein da Ali da Fatima a cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda wato tun daga can baya wato siyakin ayoyin ya gwada cewa Allah yana magana ne da matan manzon Allah. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'u alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Kaga cewa aka ya nisa annabi, ya ku matan annabi, ku ba kamar sauran mata ba ne ba in kuka ji tsoron Allah. Ashe wato duk da cewa ku matan manzon Allah ne, kuma ana buƙatar ku yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Kusancin ku da manzon Allah kaɗai ba shi zai ba ku wato matsayi ba, dole sai kun yi wa Allah biyayya. Fala taqda'ana, ku duba siyaƙin zance duka ana amfani da wanda ake yi wa magana na biyu ne, wanda kuma mace ko mata ne. Fala takhda'ana bil qawli, kada ku malairece da zance, ko in za ku yi magana ku yi magana irin ta malairecewa, ba a son yin haka, ku yi ba a son ku yi haka. Wa qulna qawlan ma'rufa, ku yi magana magana wacce kawai aka saba, wacce ba ta ɗauke da wani yanga ko maraicewa. Sai Allah ya ci gaba da magana da su ɗin cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasula. Cewa ku zauna a gidajenku, wa qarna fi buyutikunna, kada ku ringa fita kamar fitan jahiliyar farko. Ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya. Inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti. Allah yana so ya tafiyar da datti ne daga gare ku, ya ku iyalan gidan manzon Allah, ya tsarkake ku tsarkakewa. Kaga wannan zancen duka ana yi akan matan manzon Allah ne. To manzon Allah sai yayi wani abun da ya shigo da wasu waɗanda ba matansa ba akan cewa su ma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne.
Ka duba ka ji, bayan wannan ma sai aka ce wa aqima wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira, cewa ku an he aka ce magana, aka ci gaba da magana da su, an gane? To amma kuwa cewa annabawan Allah, Allah madaukakin sarki ya kira iyalan su da cewa mata, ya kira matansu da cewa iyalansu ne, wannan kan ga sunan barjak a cikin kisar Annabi Ibrahim. To, eh, na'am, alaikum Ahlul Baiti wa idh qala Musa li ahlihi. Dukkan malaman tafsiri sun ce mace ɗaya ce, kuma matar Annabi Musa ce, kuma Allah ya ce iyalinsa. Saboda haka ba wannan zancen muke so mu yi a nan gurin ba, amma dai kawai zance ne akan cewa da wasu ke yi masu sharhin Bukhari cewa wata Imam Bukhari da ya ce hal yadkhulu nisa'u wal waladu fil aqaribi, shin mata da ɗa za su shiga cikin al aqarib? Sai aka ce to ya kawo dalili na 'ya'ya, amma babu dalilin matan, saboda wani abu ne wanda yake a fili. قال حدثنا أبو اليمان الحكم ابن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سعيد بن ابن المسيب وأبو سلمة ابن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أنزل الله تعالى: وأنذر عشيرتك الأقربين. قال: يا معشر قريش، أو كلمة نحوها، اشتروا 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 أنفسكم، اشتروكم أنفسكم، لا أغني عنكم من الله شيئا. يا بني عبد مناف، لا أغني عنكم من الله شيئا. يا عباس ابن عبد المطلب، لا أغني عنك من الله شيئا. ويا صفية عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا أغني عنك من الله شيئا. ويا فاطمة بنت محمد، سليني من مالي ما شئت، لا أغني عنك من الله شيئا. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukar da faɗin sa wa anzir ashiratakal aqrabin, cewa kayi gargaɗi wa ƴan uwanka na kusa kusa, kala sai Abu Hurairah ke cewa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara danginsa ya ce ya ma'ashara Quraish, ya ce ya ku Qurayshawa, domin Qurayshawa dukansu in aka tona za a samu cewa suna da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ta kusa ko ta nesa. Ya ce ya ku taron Qurayshawa, au kalimatan nahwaha, ko wani zance makusancin haka, cewa ishtaru ko ishtaru anfusakum, ku saya wa kanku aljanna, ku nema wa kanku aljanna da aikinku. La ughni ankum min Allahi shay'a, dan dangantakar ku da ni kadai wannan ba za ta sa ku ku tsira ba, dole sai kowa ya yi wa kansa aiki. Wa an laysa lil insani illa ma sa, in ba haka ba ga tabbat yada abi lahabin wa tabb, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Babban manzon Allah ne, sunansa ya zo a Alkur'ani cewa dan wuta ne saboda bai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Ya bani Abda Manafin, cewa manzon Allah ce ya ku Banu Abda Manaf, ko a cikin Qurayshawan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan dangin gidan Banu Abda Manafin ne, yace la ughni ankum min Allah shay'a. Kuma a cikin dangin Banu Abda Manaf shi kuma dan Hashim ne ko, sallallahu alaihi wasallama. Ya kuma ce ya fara kiran baffaninsa, ya yi ko kannan mahaifinsa, ya ce ya Abbas ibn Abdul Muttalibi, ya kai Abbasu dan Abdul Muttalibi, domin dangantakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Muhammadu Ibnu Abdullahi Ibnu Abdul Muttalibi. Kaga Abbasu wato ƙani yake kowa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An gane ƙani yake ko ba annan nufin ba wai a dangantaka shi babban manzon Allah ne ko, amma a shekaru ya girma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ba haka ba? Shine aka tambaye shi cewa wai kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wane ne yafi? Sai ya ce ya fi ni, amma na fi shi yawan shekaru.
Saboda haka ya Abbas, ya kira dangin mahaifinsa ya maza, ya ce ya Abbas ibn Abdul Muttalibi, la ugni anka min Allah shay'a, ba zan wadatar da kai komai a gurin Allah ba in kai ba kai imani ko kuma ka bi Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa ya Safiyata, ya ke Safiyatu, tunda ba a idafanta ba, ammatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko ammatu Rasulillah, wato babar manzon Allah. Kowa da irin yadda yake faɗa a nasa, wani ya ce gwaggo ko mu a nan muna cewa baba, kanwar uba ko yayar uba ana ce mata baba, kanwar uwa ko yar uwa kuma ana ce mata inna. Kan ai na Fulani ne, me haɗa Gerawa da Fulatanci? Umma, wasu ce umma ko cewa la ugni anki min Allah shay'a wa ya Safiyatu ammatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, la ugni anki min Allah shay'a wa ya Fatimatu. Sai kuma manzo Allah ce ya Fatima. Kaga nan manzo Allah ya ware ya yassa. Ashe kaga dan ɗaya yana daga cikin al-aqrabina, tunda wa anzir ashirataka al-aqrabina, da ya zo kuma sai ya juro sai ce ya Fatimatu bintu Muhammadin, salini min mali ma shi'iti, in wani abu na dukiya ne, ni babanki ne, ba ki da wani baban sai ni, shirye nake in maki hidima irin yadda kowane uba ke yi wa yarsa. In dukiyata ne tambayi zan baki. La uguni anki min Allahi shay'a, amma a gurin Allah subhanahu wata'ala kawai in baki imani da ni ba, wannan ba zai tsiratar da ke daga azabar Allah subhanahu wata'ala ba. Babun hal yantafi'u alwaqifu bi waqfihi. Duk da cewa muna kitabul wasaya ne, na ce mana Imam Bukhari ya juya da hadisan da yake kawowa, yana ya bazama wajen kawo mana hadisan da suka yi magana akan hukunce-hukuncen waƙafi. Sai ya ce a shin idan mutum ya yi waƙafi, shi ɗin ma zai iya amfana daga wannan waƙafin? Tunda idan kai waƙafi za ka iya cewa kai ne za ka kula da waƙafinka matuƙar kana raye. To shin kamar yadda mai kula da dukiyar maraya, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa man kana ghaniyan falyasta'afif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, cewa wanda yake ba shi da shi yana juya dukiyar maraya zai iya ɗan amfana, amma dai gwargwadon, wato daidai gwargwado yanda ba zai yi barna ba, gwargwadon ɗawainiyar da yake yi wa wannan dukiyar. To shi ma wanda ya waƙafi zai iya amfana daga wannan waƙafin. Wannan fa idan ya yi waƙafin abin ne gaba ɗaya. Zai yiwu a ce mutum ya yi waƙafi da wani ɓangare na dukiyarsa, wanda wannan shi ma zancen yana zuwa nan gaba kaɗan. Wa qad ishtarata Umaru radiyallahu ta'ala la junaha ala man waliyahu an ya'kula. Sayyidina Umar, kamar yadda ya gabata idan za ku iya tunawa, an rawaito daga gare shi cewa babu laifi duk mutumin da yake lura da waƙafi, wanda shi ne ke sa idanu akan waƙafi, shi ne ke bibitar lamarin waƙafi, ya ci wani abu daga wannan waƙafin. A can Sayyidina Umar bai sharaɗin cewa wannan ya shafi kawai wanda aka ɗora shi akan harkar waƙafin ba, ya shafi wanda shi ya waƙafin yake lura da kayansa, ya kuma shafi wanda aka ɗora shi kawai a matsayin nazirul waqfi. Wa kadhalika man ja'ala badanatan aw shay'an lillahi falahu an yantafi'a biha kama yantafi'u ghayruhu wa in lam yashtarit. Hakan nan da mutum zai wato sanya wata raƙuma sai ce wannan waƙafi ce na ba da ita, duk lokacin da za a je yaƙi a yi amfani da ita don ɗaukaka kalmar Allah, don amfanin mayaƙa. To da wani abu zai juya Shin shi zai iya hawa wannan raƙumar? Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa musamman idan farko sai ya waƙafi, sai daga baya ya yi talaushi, wannan kan kusan zancen malamai cewa tun da dama ya yi waƙafi ne, in kai waƙafi kai shiru, to asali hankali zai fi tafiya zuwa ga ka yi waƙafi ne wa mabukata talakawa. To in kai yanzu kana da kuɗi sai daga baya ka talauce, to shi kenan ka shiga cikin rukunin mabukata. In ka yi sharaɗi ne ga wannan waƙafin za a yi ne wa waɗanda za su je jihadi ko don waɗanda za su fita ɗaukar kalmar Allah, sai zanto cewa kai ma za ka fita ɗaukar kalmar Allah kuma kana da buƙata, shikenan za ka iya amfana. In kuma kana da wani abin da ba haka ba, ko kuma kana da cikin wadatarka, kamata yi a ce ka yi amfani da wadatar ka, sai ya zamto cewa ka fita da makami guda biyu, ga naka na ƙashin kanka, ga kuma wani wanda yake kayi waƙafi da shi, sai ya zamto cewa ka samu lada gida biyu. Wallahu ta'ala alam. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنة فقال له اركبها، فقال يا رسول الله إنها بدنة، إنها بدنة، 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 بدنة. فقال في الثالثة أو الرابعة اركبها ويلك. قتيبة بن سعيد البغلاني daga Abu Awana Al-Waddah bin Abdullah al-Yashkuri, daga Qatada bin Sa'd bin Ibn Da'amat as-Sadusi, daga Anas dan Malik, Allah shi kara masa yadda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama za a je yaƙi, sai ya ga wani yana riƙe da wata raƙuma yana ta janta, ko za a je wani guri dai ko ba yaƙi ba, tunda a nan ba ambata, zuwa gaba za mu ji cewa a hanyar yaƙi ne. Sai manzo Allah sallama ya ga kawai shi ga wani yana ta jan raƙuma. A eh ne, na'am, a kitabul hajji, zuwa aikin hajji. Ra'a badanatan yasuqu badana, yana kawai yana janta zagagam zagagam. A faqala irkaba. A ya wuce a kitabul hajji cewa za a je badana ya san hadaya ce ko, sai zamto cewa sai ga tunda ya riga ya ba da ita fi sabilillahi a kitabul hajji sababa marra bina, na'am, a kitabul hajji marra bina, a cewa ya kawai ya gan shi yana janta ragagam ragagam, tunda ya ba da ya ware ta a wannan a matsayin hadaya ce bismillahi, so sai ya ga cewa ba zai hau ba. Sai manzo Allah ce kai bawan Allah, wannan fa? Sai ya ce ai na riga ya na ba da ita, na cire ta a matsayin hadaya. Sai manzo Allah ce kai tanka, ka hau kayarka. Ya sake ce masa kai tanka, ka hau kayarka. Ya sake tambaya, sai ke cewa na ba da ita. Ce kai tanka, ka hau bayan, ka hau kayarka. Ma'ana wanda ke gwada cewa dan ka ware abu wannan na sadaka ne, baya hana kai ka amfani abun, in dai kai ne kake lura da shi, ko kuma wato yanayi ya sanya kai ma ka shiga cikin waɗanda aka yi waƙafin dan su, ko da ya zamto cewa kai ne kai waƙafin, kayi wa miskinai a lokacin kai kana mawadaci, sai ka koma ka talauce, shikenan kai ma sai ka ci gajiyar wannan abu. قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنة فقال اركبها، قال رسول الله، قال يا رسول الله إنها بدنة، قال اركبها وويلك في الثالثة أو في الثانية أو في الثالثة. Wannan hadisin shine ne hadisin da ya gabata, amma ta hanyar Ismail ibn Abi Uwais daga Malik ibn Anas daga Abu Zinad Abdullah ibn Zakwan daga A'raj Abdurrahman ibn Hurmuz daga Abu Hurairah Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radiyallahu ta'ala anhu, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutumi yana ta jan wata raƙuma, sai manzon Allah ce wannan fa? Sai ya ce a'a, cikin raƙuman da na sanya su na hadaya ne. Sai manzon Allah ce to ka hauta man. Sai bai hau ba. Amma a kalwa nabi manzon Allah ya sake ganin sai ce bawan Allah ka hau kayar kaman. Sai ya ce bai ce wa manzon Allah komai ba, amma bai hau ba. Shi yana ganin ya za a yi a ce kuma tunda ya riga ya ba da ita dan Allah, ya riga ya cire ta a matsayin hadaya, dan me zai hau A karo na uku sai manzo Allah ya ƙara tsawatar masa, ce kai tonga kai hau kayarka, wanda ke gwada cewa mutum zai iya amfanuwa da wani abu ko da kuwa ya sanya shi a matsayin waƙafi, idan shi ne mai lura da waƙafin, ko kuma yanayi ya sanya shi ya shigo cikin waɗanda aka sanya wa waƙafin, aka sanya waƙafin don su, kamar yadda ya gabata. Bari mu dakata a nan gurin, sai in Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai ya kai mu sati na gaba, sai mu dora daga inda muka tsaya. Sai a yi haƙuri da karatun yau, da ƙyar nake gani. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.